Rex on the beat.
Tsakanin jaruma Rahama Sadau da kuma jaruma Nafisa Abdullahi da kuma jaruma Hadiza Gabon, a cikinsu wace ce tafi kuɗi? Ku biyo mu domin jin wacce tafi kuɗi a cikinsu. Amma kafin nan, barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Kafin mu fara komai, bari mu fara da takaitaccen tarihin kowane daga cikinsu. Bari mu fara da Rahama Sadau. Cikakken sunan Rahama Sadau, Rahama Ibrahim Sadau. Shekaru, an haife ta 7 ga watan Disamba 1993. Aiki, jaruma ce, 'yan rawa, kuma tana kasuwanci, kuma daraktan shirye fim. A matakin aure bata da shi. Matakin karatu digiri. Mahaifi Malam Ibrahim Sadau. Gari Kaduna, ƙasa Najeriya. Shin wace ce Rahama Sadau? Rahama Sadau shahararriyar jarumar Kannywood haɗi da Nollywood, kuma darakta producer a masana'antar Kannywood wacce ta yi fice a Afirka, musamman gida Najeriya da sauran ƙasashen waje kamar su India, Dubai, America, London, Cyprus da sauransu. Sannan jarumar ta kasance mace ta farko a Najeriya wadda ta samu damar fitowa a Indian film a wani fim mai suna Khud Hafiz. 'Yan uwa Haruna Sadau, Fatima Sadau, Aisha Sadau, Zainab Sadau da sauransu. Fara fim, jarumar ta kasance 'yan rawa tun kafin ta fara fim. Ta karɓi kyaututtuka da dama dalilin gasar rawa, wanda hakan yana daga cikin dalilin da yasa ta fara ra'ayin zama 'yar fim. Sannan ta fara fitowa a fim tun shekarar 2013 a wani fim mai suna Gani ga Wane, wanda yana daga cikin jerin fina-finai da suka haska taurarinta. Ta kuma fito a fina-finai da dama masana'antar Kannywood da Nollywood tare da jarumai da dama kamar su Ali Nuhu, wanda yana daga cikin wayanda suka yi mata hanyar fara fitowa a fim. Sai kuma jarumi Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Sani Danja, Ramsey Nouah, Ayo Makun da sauransu. Karatu, sannan ta yi karatunta da primary da secondary school a Kaduna, kuma ta yi karatunta na ta yi diploma a Kaduna Polytechnic, sai kuma ta je ta ƙarashe da digiri ɗinta a Eastern University a Cyprus. Jerin fina-finai, ta yi fina-finai a Kannywood kamar su Gani ga Wane, Jinin Jikina, Mai Farin Jini da sauransu. A Nollywood kuma Son of the Caliphate, The Other Side, Sugar Niger MTV da sauransu. Kyautar girmamawa, ta ƙarfi kyaututtuka girmamawa da dama a faɗin duniya da suka hada da City People Entertainment Award Best Actress 2015, Kannywood Award Best Actress 2014, African Voice Best African Actress 2017. Sannan kuma ta kasance mamallakiyar Sadau's Homes, gidan rakashewa, kuma tana da kamfanin shirya fina-finai nata wanda take shirya fina-finai kamar wanda ta shirya fina-finai kamar su Rariya da sauransu. Bari mu je ga na biyu, wato jaruma Nafisa Abdullahi. Suna Nafisa Abdullahi, Nafisa sai wata rana. Shekaru, an haife ta 23 ga watan Janairu 1992. Aure babu. Aiki, jaruma ce kuma producer, kuma tana ɗaukan hoto, kuma darakta ta kasuwanci. 'Yar jihar Jos ce, Plateau, ƙasa Najeriya. Shin wace ce Nafisa Abdullahi? Nafisa Abdullahi ta kasance darakta mai shirya fim, mai ɗaukar hoto, 'yar kasuwa, kuma fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood. Jarumar wacce ta samu shahara a faɗin Afirka da sauran ƙasashen duniya. Haihuwar jarumar, an haife ta a 23 Janairu 1992 a Jos cikin Plateau. Ta fara karatunta a makarantar Air Force Private School garin Jos, inda ta ƙarasa a makarantar Government Girls Secondary School Dutse da ke garin Abuja. Sannan ta yi karatunta ne a jami'ar makarantar jami'ar da ke garin Jos, Uni Jos. Jarumar ta kuma karanta ilimin ɗaukar hoto a jami'ar London a ƙasar Ingila. Fara fim, ta fara fitowa a fim nata na farko mai suna Sai Wata Rana a kamfanin FKD wanda yake mallakin Ali Nuhu a shekarar 2010. Tun tana 'yar shekara 18 jarumar ta fito ne a fim ɗin Sai Wata Rana tare da jarumai irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Fati Washa da sauransu, wadda hakan ya taimaka wajen samun ɗaukakarta da kuma haskakawar tauraronta.
Sannan jarumar ta yi fim mai suna Blood and Henna a shekarar 2012 a masana'antar Nollywood tare da Sadiq Sani Sadiq da Ali Nuhu. Ta samu nasarar shiga jerin kyaututtuka sama da shida da shirin, kuma ta samu nasarar lashe kyautar karrama ta ƙwararriyar jaruma daga 9th Africa Movie Academy Award. Jarumar ta yi shiri da dama a Kannywood irin su Abdulmalik, Ahlul Kitab, Ga Duhu Ga Haske da Kula Miraj, shirin da ya ja mata nasarar lashe gwarzuwar jarumar shekarar 2013. Jarumar ta samu nasarori da dama kuma tana ɗaya daga cikin manyan jarumai mata masana'antar ta Kannywood, wadda kawo yanzu ta yi sama da fina-finai 50. A shekarar 2020 ta ja ragamar wani shiri mai dogon zango wadda Aminu Saira tare da ɗan uwansa Naziru Ahmed da kuma Nazifi Asnanic suka shirya mai suna Labarina, tare da jarumai da yawa kamar su Nuhu Abdullahi, Maryam Waziri da sauransu. Shirin da ake haskakawa Arewa 24, amma kash, daga baya ta zo ta ja ta ce ba ta da ra'ayin yin fim ɗin. Haɗaka. Jarumar ta yi fim tare da jarumai da dama da su daga cikinsu akwai kamar su Adam A. Zango wanda tsohon saurayinta ne, Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Nuhu Abdullahi, Ahmad Sadiq, Ibrahim Maishunku. Jerin fina-finanta: Sai Wata Rana, Blood of the Hyena, Ya Daga Allah, Mabuɗin Dubawa, Toron Giwa da dai sauransu. Kyautar girmamawa: Ta karɓi kyaututtuka da dama daga ƙungiyoyi da dama faɗin duniya kamar su City People Entertainment Award, African Movie Academy Award, MTN Award, MTN Award, Kannywood Award, Afro Hollywood Award, Ama Award da sauransu. A shekarar 2013 ta karɓi kyautar karramawar gwarzuwar jarumar shekarar daga City People Entertainment Award da shirinta mai suna Ya Daga Allah. Shekarar 2014 ta shiga jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa ta gwarzuwar shekarar daga City People Entertainment Award, amma ba ta yi nasarar lashewa ba. A shekarar 2014 ta karɓi kyautar karramawa ta gwarzuwar jarumar Kannywood daga First Kannywood Award da shirinta mai suna Ɗan Marayan Zaki. A shekarar 2014 ta sake lashe kyautar karramawa ta gwarzuwar jarumar Kannywood daga cikin African Movie Academy Award da shirinta Ɗan Marayan Zaki. A shekarar 2016 ta shiga jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa ta gwarzuwar jaruma daga City People Entertainment Award, amma ba ta yi nasarar lashewa ba. A shekarar 2016 ta karɓi kyautar karramawa gwarzuwar jarumar daga Second Kannywood Award. Kyautar karramawa ta gwarzuwar jarumar daga City People Award. Ama Award ta karrama ta a matsayin gwarzuwar jarumar a shekarar 2016 a shirinta na Dami na fim ɗin Da'iman. Sannan bari mu je ga na gaba. Suna Hadiza Aliyu Gabon, shekaru 1 ga watan Jun 1989, aiki jaruma kuma mai shirya fina-finai, miji babu, tana da yarinya ɗaya, gari Kaduna, ƙasa Najeriya. Wace ce Hadiza Gabon? Hadiza Gabon, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon, fitacciyar jaruma kuma mai shirya fina-finai masana'antar Kannywood. Hadiza Gabon jaruma tana jin yaren harshen Hausa da ma na Turanci. Jarumar ta yi jakadanci a kamfanin MTN Nigeria da kamfanin Indomie, ita ce kuma mamallakiyar Hack Foundation wadda ta buɗe shiri don tallafawa marasa ƙarfi. Haihuwarta: an haifi Hadiza Gabon a jihar Libreville a ƙasar Gabon. Mahaifinta Aliyu ya kasance ɗan ƙasar Gabon ne, mahaifiyarta kuma ta kasance Fulani na jihar Adamawa a Najeriya. Sannan jarumar tana da 'yarta ɗaya da ta haifa. Karatunta: jarumar ta yi makarantar firamare da makarantar gaba da firamare a ƙasar Gabon. Bayan ta ƙarasa, ta samu damar shiga jami'a domin karatun zama alƙali, amma bata samu ta kammala ba saboda wasu dalilai. Daga bisani ta shiga makarantar diploma inda ta karanci harshen Faransanci. Shigarta Kannywood: Hadiza Aliyu ta fara fim ɗinta ya samo asali ne tun daga lokacin da ta ziyarci jihar mahaifiyarta, wato jihar Adamawa a Najeriya, inda daga bisani ta fara shirya a koma jihar Kaduna domin shiga masana'antar fim na Kannywood. Sannan jarumar ta samu damar ganawa da Ali Nuhu inda ta nemi taimakonsa don ƙaddamar da ita a matsayin na fim. Sannan ta fara fitowa a shirinta na farko tun 2009 a wani fim mai suna Artabu. Jarumar ta samu nasarar shiga masana'antar Kannywood ne ta taimakon jarumi Ali Nuhu da kuma Aminu Sharif wanda aka fi sani da Momo.
Sannan a shekarar 2017 jarumar ta shiga masana'antar shirya fina-finai da ke kudancin ƙasar, wato Nollywood, wanda tun asali jarumai irin su Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Sani Danja, Maryam Booth da sauransu suna yin shiri a masana'antar Nollywood. Hadiza Gabon ta yi shirinta na farko a masana'antar mai suna The Lagos Real Fake Life. An ɗauke ta ne a matsayin jarumar 'yar wasan Kannywood kuma abar koyi, musamman yadda take fitowa cikin sutura na al'ada da kyau. Hadiza ta kasance ita ce jakadan daga cikin kamfanin sadar da zumunta na Najeriya na MTN Nigeria da na da kuma kamfanin abincin Indomie da kuma kamfanin Dangote. Kuma ta karɓi Best Actress Award, Second Kannywood Award, wanda kamfanin MTN Nigeria suka ɗauki nauyin bayarwa. Ita ce wadda ta kafa gidauniyar Hack Foundation. Kyautar karramawa: a shekarar 2013 ta samu damar zama gwarzuwar jarumar daga Best of Nollywood Award. A shekarar 2014 ta samu Kannywood MTN Award, an kuma ba ta lambar yabo ta Hollywood da Afirka matsayin jarumar jarumai. A ƙarin bayani, a 2016 Hadiza Gabon ta kafa ƙungiyar agaji mai suna Hack Foundation da nufin inganta rayuwar talakawa ta hanyar samar da taimako a ɓangaren ilimi da kiwo lafiya gami da wadatar da abinci. Ta zama ɗaya daga cikin 'yan wasan mata na farko a tarihin Kannywood da gabatar da irin waɗannan taimakon na jin kai. A 2016 ta ziyarci sansanonin 'yan gudun hijira da ke cikin jihar Kano, inda ta ba ta gudunmuwar kayan abinci da kayan masaka da sauran kayan masarafi mazauna da sauransu dai. Jerin fina-finai: ta fito a fim kamar su Basaja, Indon Ƙauye, 'Yar Maye da dai sauransu. Sannan kuma jarumar ta fito a fina-finai da dama tare da manyan da ƙananan jarumai kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Fati Washa da dai sauransu. Shin tsakanin jaruma Rahama Sadau da kuma jaruma Nafisa Abdullahi da kuma jaruma Hadiza Gabon, shin a cikinsu wace ce tafi kuɗi? Yawancin 'yan fim ba a cikin harkar fim ɗinsu ba, a cikin albashinsu na fim ba suke samun kuɗaɗensu ba, saboda yawanci in suka ce za su yi amfani da kuɗin harkar fim ɗinsu, yawanci ba zai biya masu buƙatun da suke zuwa ƙasar waje su je su huta da kuma biya masu wasu buƙatun nasu. Amma yawancin kuɗinsu sun fi samu ne a tallace-tallace, wato suna aiki da kamfaninnika wanda suke tallata musu hajarsu. Bari mu fara da kowace daga cikinsu, mu faɗi kowace wani kalan kamfani take ma aiki. Na farko, Rahama Sadau. Rahama Sadau tana ma Kiki Osinbajo Skincare Company aiki, wato kamfanin ɗiyar mataimakin shugaban ƙasa. Kuma tana aiki da Maltina. Ba sai mun gaya muku wani kalan girma ba ne ba kamfanin Maltina ke da shi ba. Kuma ita Peace Ambassador ce. Bari mu je mu jaruma Nafisa Abdullahi. Jaruma Nafisa Abdullahi ambassador ce ta Trumpy Estate wanda ke Abuja, Tipompy Estate wanda ke Abuja, da Real Estate Company, da kuma Salis Drive, da kuma Pepsi Cola wanda take ma kamfanin Pepsi. Ba sai mun faɗa muku girman da kamfanin Pepsi ke da shi ba. Bari mu je ma jaruma Hadiza Gabon. Wato jaruma Hadiza Gabon tana ma kamfanin Dangote, wato Dangote Company aiki, da kuma MTN. Ba sai mun faɗa muku girman wani kalan kuɗi MTN ke biyan ta ba, da kuma kamfanin Indomie. Shin a cikin wa'annan jaruman wace ce tafi kuɗi? Bari mu amsa muku wacce tafi kuɗi a cikinsu. Bari mu fara da na uku. Wadda ta zo na uku ita ce jaruma Hadiza Gabon, wanda ke da kimanin kuɗi naira miliyan 3.5, kimanin dalar Amurka. Wanda ta zo na biyu ita ce jaruma Nafisa Abdullahi da kimanin dalar Amurka miliyan 4 cif cif. Sai kuma wadda ta zo na ɗaya ita ce jaruma Rahama Sadau. Duk da dai cewa ta shigo kamfanin duk bayan wa'annan jarumai, amma ita ce wadda ta zo da kimanin dala Amurka dala miliyan 4.5. Saboda Rahama Sadau ta fito cikin fina-finan Najeriya da yawa a cikin yaren Hausa da English, kuma ta kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan kwaikwayon Najeriya da ke magana da yaren Indiya da kyau. Ita ce ta lashe gasar Best Kannywood Actress da kyautar City People Entertainment Award 2014 da 15. Kuma ita ce ta samu kyautar mafi kyawun mai kyan 'yan wasan fina-finai na Hausa da na Afirka gabaki ɗaya. Jama'a, mun gode da sauraro, a tabbata an danna mana subscribe. Hausa Trend TV ta ku ce.